Hukumar INEC dai ta saki zaɓen gwamnonin da aka gudanar da kuma na 'yan majalisu a jihar Kano, yayin da dai kalilan ne dai katal suka rage ba su shigo gurin hannun hukumar INEC ɗin ba. Sai dai a halin da ake ciki da yanzu dai jam'iyya ta masu kayan daɗi, jam'iyya ta NNPP masu kayan marmari, su ne dai kan gaba da ƙuri'u masu tarin yawa, sai kuma masu mulkin jihar Kano wato jam'iyyar APC suke biye musu a baya, sai kuma na uku jam'iyyar PDP da kuma wasu sauran jam'iyyun. Sai dai halin da ake ciki da yanzu dai dubbannin al'umma musamman ma magoya bayan Kwankwasiyya sun fara garzayawa gidan ɗan takarar gwamnar wato Abba Gida Gida, sun fara taya shi murnar lashe zaɓe, yayin da wasu da dama kuma suka fara cinye karas ɗin da yake jihar Kano. Ko ina ka je dai sai dai kaga ana taunan karas. Har yanzu dai Abba Gida Gida dai shine a gaba a ƙuri'un da ake ci gaba da ƙirgawa. Ba mu san dai ko reshe za ta iya juyawa da mujiya ba, duk da dai abubuwan dai ba su nuna alamu ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare da irin rikice-rikice da kuma musayan kalamai tare da musayan yawu da kuma rashin fahimtar juna da ya fara barkewa tsakanin wasu al'ummomi a cikin jihar Kano Dabon, musamman ma da yadda jam'iyyar ta NNPP ke ci gaba da kawo ta a kirgin ƙuri'un da ake ci gaba da kirgawa a halin da ake ciki yanzu. Sannan masu sauraro, daga ƙarshe dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin ga waɗanda kuke fatan ku ga sun lashe zaɓen da aka gudanar a jihar Kano na gwamnoni da kuma 'yan majalisu. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta fara bayyana sakamakon zaɓen gwamna na jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar ta Najeriya da aka gudanar ranar Asabar jiya kenan. Hukumar zaɓen ta fara karɓar sakamakon ne da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Lahadin yau. Fafatawar dai ta fi zafi ne tsakanin jam'iyyar APC mai mulkin jihar ta Kano da kuma jam'iyyar NNPP babbar mai hamayya da kuma jam'iyya ta PDP. Jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da kujeru biyu na sanatoci uku da ke jihar Kano da kuma mafi yawan kujerun majalisar wakilan tarayya daga jihar ta Kano. Jihar Kano dai tana da ƙananan hukumomi guda 44. Ga dai jerin sunayen ƙananan hukumomin da bayanan zaɓen su ya riga da ya garzaya hukumar INEC, kuma hukumar INEC ta fitar ta tabbatar da sa musu hannu. Da farko dai akwai ƙaramar hukumar Wudil. A ƙaramar hukumar Wudil, jam'iyyar NNPP ce ta samu nasarar lashe zaɓe da ƙuri'u 21,740, sai kuma jam'iyyar APC masu mulki suka samu ƙuri'u 20,299, sai kuma jam'iyyar ADP ce ta zo ta uku da ƙuri'u 276, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu 118. Sai kuma ƙaramar hukumar Ƙaraye, a nan ma dai jam'iyyar NNPP masu kayan daɗi su ne dai suka lashe zaɓen, yayin da suka samu ƙuri'u 15,838, yayin da jam'iyyar APC kuma take da 14,515, yayin da ita kuma jam'iyyar PDP take da 77, sai kuma ADP suke da 63. Sai kuma ƙaramar hukumar Rano, a nan ma dai jam'iyyar masu kayan marmari da dai su ne suka ƙara samun nasarar lashe zaɓen, inda jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rano take da ƙuri'u 18,040, ita kuma APC take da 17,090, ita kuma jam'iyyar PDP take 225, jam'iyyar ADP kuma take da 92. Haka zalika a ƙaramar hukumar Rogo, jam'iyyar NNPP ce ta lashe zaɓen, yayin da take da ƙuri'u 18,549, yayin da ita kuma jam'iyyar APC take da ƙuri'u 11,112, yayin da ita kuma jam'iyyar PDP take 124, sai kuma jam'iyyar ADP suke da 42. Sai kuma ƙaramar hukumar Makoɗa, a ƙaramar hukumar Makoɗa kuma jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen, yayin da take da ƙuri'u 15,006, su kuma masu kayan marmari suke da 13,956, sai kuma jam'iyyar PDP ke da 101, sai kuma ADP ke 83. Sai kuma ƙaramar hukumar Kunji, Jam'iyyar APC tana da ƙuri'u 13,215, sai kuma jam'iyyar NNPP tana da 10,000, sai kuma jam'iyyar ADP tana da 64, sai kuma jam'iyyar PDP tana da 39. A dai sakamakon da ke ci gaba da fitowa kai tsaye daga hukumar zaɓe ta INEC, alƙaluma dai sun nuna da kuma tabbacin cewa a halin da ake ciki yanzu dai jam'iyya ta masu kayan daɗi dai su ne dai kan gaba gurin lashe zaɓukan da aka gudanar a jihar Kano. Haka zalika zaɓen Dawakin Kudu ma shi ma dai yanzu ya bayyana, yayin da jam'iyyar NNPP ce ta ƙara lashe zaɓen da ƙuri'u 28,208, yayin da jam'iyyar APC kuma take da ƙuri'u 21,964, ita kuma PDP take da 650, take 650, take 6,554. Dubannin al'umma dai, musamman ma dai magoya bayan jagoran Rabiu Musa Kwankwaso da kuma magoya bayan Kwankwasiyya, har dai sun fara ta ɗan takarar nasu wato Abba Kabir Yusuf murnar lashe zaɓen shekara ta 2023 a matsayinsa dai shine dai na sabon angon jihar Kano. Har dai wasu ma sun fara garzayawa cikin jihar Kano, an fara nema ake a cinye karatsin Kano, domin yanzu haka duk dai 'yan jam'iyya ta masu kayan marmari maimakon su dinga cin kankana ko gwanda da dai sauran abubuwa, amma sai suka fi rinjaye a cin karas sakamakon maganar da madugun nasu akan cewa zai sa a iya kamo masa gwamna a masa cin karas. Hakan ne dai ya ba wa 'yan Kwankwasiyyar dama suke ci gaba da cin karas maimakon su ci kayan marmarin da yake tambarin jam'iyyar tasu. Sai dai kuma masu harsashe dai har yanzu dai su ma dai 'yan jam'iyyar APC masu mulki a jihar Kano ganin suke tabbas reshe fa za ta iya juyawa da mujiya, domin dai har yanzu dai tunda ba a gama kawo sauran sakamakon zaɓen da ƙananan hukumomin ba, amma dai an riga da an san cewa a halin yanzu dai jam'iyya dai ta NNPP dai su ne akan gaba, kuma matuƙar aka ci gaba tafiya aka to fa tabbas jam'iyyar NNPP ita ce dai za ta mulki jihar Kano a shekara ta 2023 ƙarƙashin jam'iyyar NNPP masu kayan marmari. Su kuma wasu kace na ce tare da musayan kalamai dai yana ci gaba da barkewa a zukatan al'umma, musamman ma dai mazauna jihar Kano, akan irin yadda rikici musamman ma irin 'yan daba da suke tarwatsa al'umma a wasu wurare, yayin da su kuma jami'an tsaron jihar Kano da kuma rundunar sojojin jihar Kano suka ce cewa a shirye suke duk wani malukin da ya ce zai rashin mutunci to ba za su tabbatar musu da cewa fa sun fi shi rashin mutunci, domin doka da oda ya zama dole za ta yi aiki akan kowa. Duk wanda ya yunƙurin tada tarzoma, jami'an tsaro a shirye suke domin kwantar da tarzoma. Sai dai har yanzu dai ana ci gaba ɗan samun 'yan ƙananan hayaniya dai a wasu guraren a cikin jihar Kano daban, sakamakon yadda ƙirgen ƙuri'un ke ci gaba da yi ma wasu zafi, kuma kazalika yake ci gaba da yi ma wasu daɗi. Masu sauraro, duka duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. A yayin da ake ciki dai yanzu dai jam'iyyar NNPP dai a jihar Kano sun fara samun kujerun 'yan majalisun dokokin jiha a jihar Kano da dama, yayin da suka yi wa jam'iyyar APC masu mulki nisa da tazara sosai. Haka zalika a zaɓen gwamnonin ma dai jam'iyyar NNPP ce ke kan gaba. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, wani ɗan takara kuke son ku ga ya lashe zaɓen jihar Kano, wanda kuke so shine dai zai mulki jihar Kano shekara ta 2020.